Bismillahir Rahmanir Rahim. Insha Allahu ta'ala, sirri mu na farko a cikin wannan gida mai tarin albarka shine sirruka guda biyu a haɗe. Sirri na farko shine sirri wanda ake yi domin samun jalabi. Sirri na biyu kuma domin buɗin kasuwa. Na buɗin kasuwan nan shine wanda insha Allahu ta'ala idan kana kasuwanci, kana da filin kasuwa ko kana wani aiki na kasuwanci da kake buƙatan buɗi, aiki ne mai zafi amma kuma sai dai bai da wahala amma ga zafin tsiya. A duk lokacin da ka zo tafiya ka fuskanci za ka bar gida domin tafiya kasuwa, ka zo fita daga gida insha Allahu ta'ala ka juya ka fuskanci alkibla. Ka fuskanci alkibla, ka rufe idonka, ka karanta suratul A'la wato Sabbi, suratul Sabbi kenan. Ka karanta wannan sura daga farko har ƙarshe ƙafa uku. Kana rufe da idonka kuma kana fuskantar alkibla. Sannan kana da niyya a ranka Allah subhanahu wa ta'ala ya biya ma. Sannan kana da niyya da yaƙini a ranka wannan aiki da kake yi domin samun buɗi ne. To insha Allahu ta'ala idan kai haka, idan har kana fitan kasuwa ka yi cinikin misali naira 1,000 ne, to a yini ranar za ka iya yin cinikin 3,000 domin abun zai iya ƙaruwa ya zama so double. Insha Allahu ta'ala ana yin wannan aiki ne mai sauƙin gaske domin samun buɗi a kasuwa, domin samun kwastomomi da samun alfanu sosai a kasuwa insha Allahu ta'ala. Sannan na gaba shine wuridi na samun jalabi, domin jalabi a cikin harkokin rayuwa da samun buɗi domin hanyoyi domin ko samun jari ko Allah ya yassare ma ko samun wani kuɗi domin ya zama ma sababi da za ka yi wani jari. Ana yin wuridi nan a fili da yake mukhalin finnas, wato filin da babu jama'a. Wannan wuridin shine ya samadu ya kun fa yakunu ƙafa 3,000. Ana yin wannan wuridi ne ƙafa 3,000 kullum. Sannan ana yin wannan aikin ne bayan an yi miftahul amal kuma ana zaune da ɗahara wato da alwala. Miftahul amal shine salatin annabi, hailala, astaghfirullah kenan. Wannan shine wannan fatahi, miftahul amal. To bayan ka yi miftahul amal sai ka ja wuridin ya samadu ya kun fa yakunu ƙafa 3,000. Wannan aiki ne na jalabi sosai wanda in an yi shi insha Allahu ta'ala za a dace da izinin Allah subhanahu wa ta'ala da jalabi da samun buɗi a harkoki insha Allahu ta'ala. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu daraja, manya-manyan shehunai, malamai, ɗalibai ilimi, ƙolaye irin wa cikin wannan gida mai tarin albarka. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a gare ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lutufi da fatahi, ya biya mana buƙatunmu. Insha Allahu ta'ala, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, yau ma za mu duba abun da ya sawwaka mu bayar ko da sirri guda uku a cikin wannan gida mai tarin albarka. Insha Allahu ta'ala za mu duba sirruka daidai gwargwado wanda muka tabbatar da mujarrabai ne sahihai daga cikin sahihan littattafai, mu fitar daga cikin bakunan manya-manyan maluma sahihai mujarrabai insha Allahu ta'ala mu ba da su domin Allah da annabinsa insha Allahu ta'ala.